Abin da yake zuciyata na kasa bayyanawa, damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu ana son takura ni. Ga tashin hankali kullum ina ta yawan tunani. Na rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo min mafita. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace.
Duk wani abu da kake so ka tara, babu abin da baka tara ba. Hatta tattaɓa kunnanka ba zai taɓa sanin menene talauci ba. A baya baka bani lokacinka ba, amma a ce har yanzu ban sami time ɗinka ba. Ko baka san na fi buƙatar ka akan komai ba? Ka aure ni tun ina ƙarama, ina 'yar shekara 17. Yaranmu guda biyu yanzu. Baka bani lokacinka ba, sai yaushe zan sami time ɗinka?
Laila, me kike so da ni ne don Allah? Hmm? Me kika nema kika rasa a tsawon lokacin da kike tare da ni har izuwa yau?
Idan da za ka mallaka min dukiyarka gaba ɗaya, ba za ta kai lokacin da nake so ka bani ba. Alhaji, don Allah ina son ka bani dama in faranta maka rai, kamar yadda sauran mata suke faranta mazajen su rai.
Yanzu me kike buƙata?
Yanzu dare ne, kuma ka san muhimmancin shi a gurina. Duk wani uzuri idan ya gifto maka a wannan lokacin, an shiga hakina.
To yanzu Laila, so kike na ajiye aikin da nake yi na bi ki ciki?
Hakan shine adalci.
Shikenan, ki je, ina zuwa.
Ka tabbata?
Na saba miki ƙarya ne?
A'a. Amma dai.
Amma me?
Shikenan, ina jiran ka.
Babbar mace, babbar mace, babbar mace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Zara.
No.
Ashe har kin tashi?
Wallahi na tashi, ko da yake ban ma yi wani bacci sosai ba.
Me ya faru baki bacci ba?
Ba komai.
A'a. Haka kawai Zara ba za ka iya yin bacci ba.
Wallahi ba komai, Mommy.
Ko dai baki da lafiya ne?
I'm serious, Mommy, wallahi lafiya ƙalau, zan miki ƙarya ne?
Idan baki da lafiya gwara ki gaya min sai a kai ki asibiti.
Ƙalau nake.
Ina ɗan uwanki?
Yana ɗaki yana bacci. Shi kin san bai tashi sai an tashi shi, balantana yau da ba su kullu.
Sarkin bacci ba?
Wai ke Laila, ke wace irin mara mutunci ce?
Kai. Abokina, ka ga wata tsaleliyan mata. Hai. Hai. Wannan shine cif da cif cinyar sa maganin mai haɗama.
Sai dai wannan ɗin da kake gani guba ce a gare ka, ko kuma in ce haramun ne abin da kake aikatawa a haka.
Me kake nufi? Ko kana nufin ba ni da kuɗin da zan aure ta?
To mata aure ce, kuma ka san waye mijinta?
A'a, sai ka faɗa ma.
Matar shahararren mai kuɗin nan ce, Alhaji Bello Didi.
Tab, amma fa gaskiya ta haɗu, dole ya riƙe ta. To, amma fa sai dai ya hankali da midiya fa. Don muddin tana hawa online ana mata magana tana amsa, wallahi akwai matsala. Yawwa.
Me kake nufi to?
Ina miki magana shine zaki taho ki bani ba tare da kin tsaya kin gama saurara ta ba?
Wai me yasa kake min haka? Ban san laifin da ne maka ba. Kake min irin wannan faɗan. Kake son ka tozarta ni a gaban yaranmu ba.
Ɗora hotonki a social media ba laifi ba ne? Ko baki san ke mata aure ba ce, uwar ƴa budurwa da ko yanzu aka yi mata aure za ta zauna?
Me kake ɗauka ta ne? Ni fa ba kamar ka bace. Ka daina haɗa kanka da ni. Idan kana ɗaukar kanka a wanda ya tsufa, to ni fa uwar zamani ce. Ya kamata ka gane lokaci ya canza, ba irin zamanin da ba ne.
Da Allah rufe mun baki.
Zan yi magana, ko da za ka ɗaga hannu ka mare ni. Na gaji da yadda kake son ka sa rayuwata a kurkuku. Me yasa ko da yaushe kake so ka kuntata mini?
Kuntata miki? Yanzu ni ne nake kuntata miki?
Ƙwarai kuwa, ba na samun lokacinka, ba na samun wata gamsuwa a matsayina na matarka. Ko da yaushe kana bani uzuri, ko hira ba ka tsayawa mu yi. Ka fi ba aikinka lokaci, ba ka bani time ɗinka. Me yasa ba za ka bani ba in dirmiya cikin duniya, in ba wa kaina nishaɗi ba? Tabbas aure bauta ne. Ka girmama ni kuma in girmama ra'ayinka. Bautar Allah ake nufi, ba bauta ma wani halitta ba. Biyayya tana nufin in girmama ra'ayinka, kai ma ka girmama ra'ayina. Kana da haƙƙi a kaina kamar yadda nake da haƙƙi a kanka. Fahimtar juna da daraja juna shine yake dawwamar da ma'aurata a cikin farin ciki. Wani lokaci wasu suna ganin mace a gidan miji daɗewarta kamar farin ciki ne, amma sam ba haka ba ne.
Babbar mace, babbar mace, babbar mace. Abin da yake zuciyata na kasa in bayyanawa. Damuwa ta min yawa, na rasa da wa zan ɗebe kewa. Halin da ake shirin sakani yana son tarwatsa ni. Halin da ake shirin sakani yana son illata ni. Ina ta ganin alamu.
Ana son takura ni, ga tashin hankali, kullum ina ta yawan tunani. Na rasa menene mafita, ya Rabbi ka taimake ni. Taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo mini mafita. Babbar mace, babbar mace.
Wani kan yau lafiya daga kin zauna kwata-kwata ko surutun ma babu?
Wallahi dai ina kallon future na ne.
Future naki kuma? Waye kenan?
Kin san wannan?
Ban san shi ba, waye shi ɗin?
Shi ɗin sunan shi Alhaji Bello. Yana da mata ɗaya da yara guda biyu.
To ke kuma me alaƙanki da shi ko kuma alaƙanki da iyalansa?
Komai, kawai ina da wani shiri a kansa ne.
To me kike nufi kenan?
Yanzu idan ya faɗi ya mutu, gadon da zai mutu ya bar ma matarsa da 'ya'yansa ya musu yawa. Shi sa ni kuma na ga ya kamata in shiga gidansa a matsayin matarsa in ɗan rage musu nauyi ko?
Amma baki da hankali. To in banda abinki ke a ina ma za ki gan shi?
Duk inda zan gan shi, ni zan nema saboda ina neman sa. Shi ɗin mafarki na ne, na daɗe ina tunanin sa tun ban san kaina ba.
Haji Sadiq, wai kai me yake damun ka ne baka son tashi da wuri?
Wallahi na gaji ne.
Ka gaji kuma? Sai ka ci wanda ya yi wani aikin?
Wallahi zaman classroom ne kawai.
Zaman class kuma? Bayan akwai AC a cikin class ɗin da komai da komai kuma ka ce zaman class?
Ai anty, ana gajiya da zaman ma.
To ni zan fita. Na ga alamun mom bacci take. Idan ta fito ka ce mata na fita.
To zan gaya mata.
Ok, to sai na dawo.
Kin san me? Bari in faɗa miki wani magana. Wallahi kar ki fara cacar da ba za ki iya cinyewa ba.
Hajara kenan. Me yasa kalamai ki ba za su zama wanda su ƙara min ƙarfin gwiwa ba, sai dai ki dinga sace min gwiwa?
Ni? Ba ni ba, wai gaɗa masallaci.
Me kike nufi ne, Hajara?
Ya kamata ki canza tunani, domin kuwa gidan da kike son ki shiga, da a ce mai gidan yana son ya ƙara aure, da ba wannan zancen ake ba, da tuni ya ƙara. Wataƙila ma da yanzu matan shi huɗu, kin ga kuwa yanzu babu gurbi. Kuma yanzu dai kin ga ba zamanin ƙwarƙwara ba ne, balle a ce za ki zo a ƙwarƙwara.
Kika san me ta cikin gidan ta yi da rufe ƙofar shigowar wata? Ni dai zan yi duk yadda zan yi in ga na shiga gidansa. Wannan mafarki na ne, tunanina ne, kullum shi yake min yawa a ƙwaƙwalwata.
Zato dai zunubi ne, kada kina zaune ki ɗaura wa kanki zunubi da baki expecting ba. Wani lokacin kina bani tsoro, wani lokacin kina bani mamaki.
To me yasa?
Son zuciyarki da kafewarki akan lalle sai kin mallaki abin da ba naki ba.
Hajara kenan. Idan kuma rabona ya rintse fa?
Shi rabo zuwa yake tar da mutum har inda yake, ba wai ke za ki bi shi ba.
Sannu Momi.
Yawwa, sannu.
Momi, ya kamata fa a kira likita ya duba ki.
A'a Zara, ba sai an je asibiti ba. Kin ɗan yi wani treatment yayi haka.
Wannan na yi iya bakin ƙoƙarina ne domin na ga jinin ya tsaya, amma ya kamata ki sha magani.
Zan sha insha Allahu.
Mami, ina Daddy?
Ya fita.
Mami, yau fa weekend.
Kada ka ishe ni irin wannan tambayoyin naka na takaici. Saboda weekend ne zan hana shi fita ne? Sannan abban naka zama yake a cikin gida? Saboda iya yi zaka tambaye ni ina Abba?
Ka ba ta haƙuri. Ka ga ranta ya ɓaci.
Mami, ki haƙuri.
Shikenan.
Momi, ni zan fita.
Mun yi da ke zaki fita ne yau, Zara?
Eh, ba na gaya miki zan je gidan su Halima ba?
Ok, na tuna, amma fa kar ki daɗe.
To shi kenan.
Ya kamata a sa direba ya kai ki, saboda kin ga hannunki bai ƙwari ba.
Momi, na fa iya.
A'a, Kar ki sake ki ja mota, ki bari hannunki in ya kware da kanki za ki ja, amma a kira direba sai ya kai ki.
Kai ko? Mummy, sai na dawo.
Shikenan, a dawo lafiya Zara.
Allah ya sa.
Ba a tsaya wasa fa.
To.
Ba gwara ma ita da kai ba, kai mai ka iya? In ban da kai ka ci abinci kawai kai bacci. Ai ta fi ka ma Zara.
Na yi mami, an ce ba za ku koya min ba sai na fi haka.
Kwarai kuwa, to hauka ake da za a baka kawo mota yanzu. Ka bari idan ka ƙara girma kai ma sai ka koya.
To mami.
Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi Allah ka kawo mini mafita. Babbar mace.
Biba, za ki zo ne ko ba za ki zo ba? To ai gani nai tun ɗazu nake jiran ki, kina ce min ga kinan ga kinan, sai ka ce wacce za ta zo daga bangon duniya? Biba, ki zo, akwai matsala, ki sauri ki zo, akwai matsala ne. Wani kuma ke kika sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai. Wallahi.
Ya dai?
Haka ina cikin amfani da wayan nan data ta ta kare kuma ko sanadi ni basi ba. Tsabar rashin mutunci.
Kai ma wannan abinka. Ni ya ban yadda in karar da in last card ɗina kenan, ina gaya ma na gwammace in saka data. Me amfanin su idan ba za ka amfana da su ba? Ni fa kaga ɓata lokaci ba nake yi in chatting da su. Ka san ma menene?
Sai ka faɗa.
Daga lokacin da aka turo min saƙo sai na tsaya na duba ma a wani level kake a matakin rayuwa.
Gaskiya ne. To amma Amir, ta yaya za ka iya gane wayar da ike riƙewa alhalin baka taɓa ganin sa ba?
A zan gane mana. Ai shine na gaya maka, da an turo min saƙo sai na duba, ka gane? Profile ɗinka nake buɗewa in ga irin hotunan da kake yi. Idan masu kalkalkal ne to na san babbar waya ce a hannunka. In kuma masu dusu ne to kawai na san MB 15 ne.
To Amir, in banda abinka, ta yaya za ka gane mutumin da baka taɓa ganin sa a fuska ba sai dai akan kwalba kan media? Ai wannan ina ganin kamar
Gashi na gaya maka Alhaji. Gashi na gaya maka.
Kai Amir.
Aiki ai sai da kayan aiki.
Gaskiya kai ne maganin wannan matan zamanin, ka ci gaba da basu wuta.
Ha ha ha. Ko da abokina kenan. Mu sha shayi.
Wallahi kai ne maganin su.
Zuciyoyi sun ɗauki zafi, ko ina ka je wuƙa ta yi kaifi. Yanke hukunci sai an yi tunani, tunanin ma a yau mai zurfi. Da hankali ya ke aunawa, a sannu sannu har yau ganewa. Lissafi ya bar ɓaci ba, Allah shi yake badawa. Badawa, shi yake badawa, shi yake kwacewa.
Shikenan, tunda haka ka zaɓa. Hello, Biba. Ok, to shikenan, ga nan fitowa. A'a. Biba.
Mama Laila.
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ban gane ba fa.
A'a, menene baki gane ba?
Yanayin ki ya canza.
Dama ya kike tunanin zaki gani?
Kina zama a irin wannan tankaɗe tsan gidan. Ta ya za a yi damuwa ta samu gurbin zama a cikin zuciyarki har ta hana ki walwala?
Biba kenan. Me kika ɗauka a matsayin damuwa?
Talauci.
Me kika ɗauka a matsayin talauci?
Rashin kuɗi.
Ba iya kuɗi bane talauci. Duk abin da baka da shi, kana cikin talaucinsa. Wasu mutanen suna ɗaukan auren mai kuɗi kamar yayewan matsala ce. Wai kin san tsawon shekarun da ne ina fama da jinya?
Ni fa yanzu ban gane inda kalamanki suka dosa ba. Me kike nufi?
Tabbas duniya ta shaida ina auren shahararren mai kuɗi. Kuma har na haifi yara biyu da shi. Amma babu wanda ya san abin da ke cikin zuciyata da kuma yanayin ƙuncin da damuwa da ya daɗe yana taruwa a cikin zuciyata. Babu wanda ya san ƙuncin da yake cikin zuciyata.
Ƙawata, kina so ki ce min tun bayan auren ku da Alhaji Bello ba rayuwar farin ciki kike a cikin gidansa ba?
Ina rayuwar farin ciki a gidan miji, miji baya baka lokacinsa. Duk tsawon daɗewa da ni a cikin gidan nan, kawai ina nuna ina cikin farin ciki ne. Amma ko a harshe ban san yadda ɗanɗanonsa yake ba.
Yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki.
Alhaji, barka da zuwa.
Yawwa.
Dawo lafiya?
Barka dai. Lafiya ƙalau, aikin?
Wallahi mun gode Allah.
To, alhamdulillah.
Ka lafiya.
Ki yi haƙuri, zai gyara.
Ba zai taɓa gyarawa ba fa.
Me yasa zaki saurin yanke hukunci?
Ban yi saurin yanke hukunci ba. Ya ɗauki tsawon shekara da shekaru yana ce min zai gyara, zai gyara. Amma har yanzu abin ya gagara.
Yanzu ya zaki kenan?
Ni ma ban sani ba. Amma tabbas ko ina cutuwa. Tabbas ina buƙatar kulawar mijina. Kulawar shi ce kaɗai za ta samu natsuwa a cikin zuciyata.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa.
Kin gan shi nan, kullum fuska a ɗaure, babu fara'a. Kullum haka yake.
Ija, lallai akwai aiki a gabanki.
Akwai dai aiki a gabansa. Don ba zan taɓa zama cikin rayuwar da babu 'yanci ba.
Ina zaki? Me kuma zaki ce masa?
Ke dai babu ruwanki, zan je in same shi ne.
Zauna. Laila.
Na'am.
Ki yi haƙuri. Kar ki rusa abin da aka daɗe ana yi. Daman ya lafiyar kura?
Babu komai, ina zuwa.
Shikenan, babu damuwa. Duk yadda kuka yi da shi sai ka sanar da ni. Ba matsala. Ina zuwa, ba damuwa, call you back. Yau kuma sallama kika manta?
Ban manta ba, kawai dai ba zan yi ba ne.
Kai. To Allah ya sa dai ba zuwan wannan ƙawar taki ba ne ya sa kika yi wannan abin da kika yi.
Zuwa ne na tambaye ka.
Ina jinki.
Ina son in san matsayina a cikin gidan nan.
Mata?
A da na san ni mata ce, amma a yanzu ba haka ba ne.
Laila, why are you here? Yanzu na dawo kuma na gaji. I need rest. Ba na son damuwa yanzu.
Ni kuma damuwar da ka saka min a cikin zuciya fa, in yi yaya da ita?
Wace damuwa kenan?
Ka ce ni matarka ce, amma a furuci. Me yasa aikinka baya bayyana matsayina?
Me kika nema kika rasa a gidan nan? Ci ko sha ko sutura ko kuma kula da lafiyarki?
Duk ba su nake buƙata ba.
To me kike buƙata?
Ai na sha gaya maka, ɓata lokaci ne in tsayawa ina maimaitawa.
To yanzu ya kike so a yi? Me kike so a yi, Laila?
Daman lokacinka naka ne na kai kai kaɗai, amma ni baka damu da rayuwata ba.
Ke ma kin san wannan magana taki ba haka ba ne. Ina da lalura ta lokaci da kuma aiki. Kuma ya kamata ki fahimci cewa duk wannan yunkuri da ƙoƙarin da nake ina yi ne domin yaran mu samu gobe mai kyau.
Kowa yana rayuwa ne bisa ƙaddararsa. Duk yanda zaka share masa hanya domin kada su taka ƙusa, haka ba zai taɓa canza ƙaddararsu ba.
Babbar mace. Ya Rabbi ka taimake ni, taimakon da kake yi wa bayi irina masu rauni. Na neman taimakonka, ya Allah ka taimake ni. Rabbi ya Allah ka kawo min mafita. Babbar mace, babbar mace, babbar mace, babbar mace. Zuciyoyi sun ɗauki zafi, ko ina ka je wuƙa ta yi kaifi. Yanke hukunci sai an yi tunani, tunanin ma a yau mai zurfi. Da hankali ake aunawa, a sannu sannu har a yau ganewa. Lissafi ya bar ɓaci ba, Allah shi yake badawa. Badawa, shi yake badawa, shi yake ƙwacewa, in ya so kuma ya hanawa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.